Yau taken wa'azinmu na wannan wuri, gaskiya da amana.
Na'am.
Ba wai a riƙe Alƙur'ani ka riƙe shi haka shi ne riƙe Alƙur'ani ba. A'a, akwai dokoki a cikin Alƙur'ani, sai in ka yi aiki da dokoki sannan ne ka riƙe Alƙur'ani. A cikin maganar amana, kamar yadda taken wa'azin ya zama gaskiya da amana, me Allah ya yi mana magana akan amana ɗungurum? Inna aradna al-amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Bayan wannan kalma.
إنه كان ظلوما جهولا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali.
Na'am.
Mun ɗora amana akan sammai da ƙasa, amma fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi su ɗauki wannan amana, wa ashfaqna minha, suka ji tsoronta. Amma wa hamalaha al-insan, mutum sarraf sai ya ɗauki amanar nan.
Allahu akbar.
Menene amana? Amrun wa nawahin, awamir wa nawahi, shine umarni na cewa a yi kaza, a bar kaza. Saboda haka baka zama mai riƙe amana ba sai ka yi aiki da umarni na cikin Alkur'ani, kuma ka yi aiki da hani wanda yake a cikin Alkur'ani. Idan har za mu magana kan amana, babu makawa dole mu shigo da maganar kuɗi. Ɗan uwana, da ka riƙe Alkur'ani ka ce ka yarda da shi, ka amsa sunan musulunci, yaya kake da mu'amala da mutane ɓangaren kuɗi? Yaya hulɗarka take? Tambayi kanka kafin ka je lahira a tambaye ka, yaya kake ɓangaren kuɗi? Wa min ahlil kitabi man in ta'manhu.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa min ahlil kitabi, daga cikin Yahudu da Nasara, man in ta'manhu, akwai wanda in ka amince mashi bi ƙinɗarin, daidai da kuɗi ƙwara ɗayan, shi yasa aka ce ƙinɗar, ƙaramin kuɗi ma, yu'addihi ilayka, zai baka kuɗinka.
Allahu akbar.
Wa minhum kuma.
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Wa minhum, daga cikinsu kuma, man in ta'manhu, akwai wanda in ka amince mashi bi dinarin, can ƙinɗarin kuɗi mai yawa, nan kuma bi dinarin, dinari ɗaya ma in ka bashi, la yu'addihi ilayka, ba zai maido maka shi ba, illa ma dumta alaihi qa'iman, sai ka zo da 'yan sanda.
Allahu akbar.
Saboda haka ya al'umma, matsayinka wanda ka ce ka yarda da Alkur'ani, a same ka mai cikakken mu'amala. Duk wanda ya baka kuɗi, amana kuɗi ko ajiya ko bashi, ba a jin ku.
Gaskiya ne.
Ɗan adam yana da wata al'ada. Mutum zai zo wurinka ya tsugunna ya kalmomi masu daɗi da laushin harshe, ka ɗauko kuɗin duk yadda kake son kuɗi, zai yi kalamomi masu daɗi. Ka san wanda ba wanda zan kawo wannan kuka sai kai, tsakani da Allah. Kuma tsakaninmu da kai na tabbata za ka rufa mana asiri. Kuma ni in ba kai ba dukkanin nan ba ma wanda nake zuwa in gaya ba irin wannan.
Allahu akbar. Na'am.
Lab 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 a zaure daga kai sai shi. Da an yi bayani, kaji bayani, kaji bayani, ba Allah kai kuma ka tashi ka shiga gida.
Allahu akbar.
Ka ɗaga akwati, ka ɗauko kuɗi, ka zazzage, ka ƙilga, ka kawo mashi, ya amsa, ku yi ban kwana, ya ce to sai abin da Allah ya yi. In Allah ya yarda, in ba imani shi mai ƙarfi ba ne, sai an ji ku.
Ƙwarai.
Kuma ka san abin mamaki, in ka zo ka tambaye shi kuɗin kuma sai ya ce to yanzu wulaƙanci za ka yi ma.
Kuma.
Ka tuna ba yadda kuka yi da shi a ɗaki. To yanzu ci ma mutunci tunda na an san ma kuɗi.
Allahu akbar.
To ya al'umma, in dai mun ansa sunan nan na Islama mun yadda, to cikin Ƙur'ani yadda da aka ce a yi sallah muke yi, yadda aka ce a yi azumi muke yi, yadda aka ce a yi zakka muke yi, haka aka ce kuma ka biya bashi.
Na'am.
Haka kuma aka ce ka riƙe amana. Yadda aka hana shan giya, muka gani cikin Qur'ani ba mu sha. Aka hana zina, muka gani cikin Alƙur'ani ba mu yi. Aka hana caca, muka gani cikin Alƙur'ani ba mu yi. To haka kuma aka hana mu mu riƙe wa wani kuɗi.
Gaskiya ne wannan.
Duk mutumin da ya ɗauki amana ta kuɗi ya baka, wannan mutum ya kai cikakken masoyi.
Gaskiya.
Ka tuna kuɗi ba ga kai ake aza su ana yawo ba, ɓoye su ake yadda ka san ana ɓoye al'aura, haka ake ɓoye kuɗi lif mutum zai wuce. Amma kaga kayi bayanin da ya ɗaga zariya wando ya ƙwaƙwalo ya miƙo maka, amma kuma ba da su ya zama tashin hankali. Haba ɗan uwana.
Ya Allahu akbar.
Da kace ka yi imani da Qur'ani, wani ciki? Shi ne Qur'ani ciki an yi magana biyan bashi. Cikin Qur'ani an yi maganar riƙe amana. Kuma hatta jingina da kaga Allah ya kawo magana ta, karamcin amana kawai yake sa a yi jingina. Domin haka aya ta ce wa in kuntum
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Allah ya ce wa in kuntum, in kun kasance ala safar ɗin akan tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, to farihanu maqbuda, sai jingina abun amsa, sai ka ɗauki wani abu naka ka ba da a baka kuɗi, amma in babu cikakka amana. In akwai amana fa?
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Sai aka ce amma fa in amina ba'dukum ba'dan, in sashen ku ya riga ya amincewa sashi, to fal yu'addi allazi itmina amanatahu, wanda aka amince mawa ya ba da amanan nan tashi kawai, ba sai ka ba da wani abu jingina ba. Amma wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron ubangijinsa. Da haka ashe amana wani abu ne mai mahimmanci, kuma amanan nan ba a ware wasu ɗaiɗaikun mutane ba, ko ya kuke da mutum, ko ɗa ko mata, in har ma kana son mutuncin ka ya ɗore, dan uwa, kar ka anshi kuɗin matarka ka biyanta. To ai kana so kai mata wa'azi, ka ce ta ji tsoron Allah, kai mata kwatance da bayani. To kayi alƙawari ka ci mata bashi baka biya ba, wanda Allah zaka gaya mata? Inna Allah ya'murukum an tu'addu.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, ya'murukum, yana umarta ku, an tu'addul amanati, ku ba da amanoni, ila ahliha, zuwa ga masu amana. Duk da wanda kai amana, ka ba da amanan nan. Yau amanoni da gaskiya da za mu yi magana a kansu, saboda abun suna shiga juna, ba mai gaskiya sai mai amana, ba mai amana sai mai gaskiya. Kalmomin suna shiga junansu. Shi yasa yau za mu karkatar da karatun namu akan maganar gaskiya da amana, mu yi wa junanmu gyaran fuska.
Na'am.
Domin Allah mai girma da ɗaukaka ya yi magana akan gaskiyar da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance daga cikin masu gaskiya. Duk inda za a kulla hulɗa da kai a ce ai tunda kuka ga wane wurin ai ba matsala. Kada ya zamto kuma duk inda aka ganka a ce ai tunda ka ga wane cikin magana nan, ni daga nan na fita wannan magana. Tunda muka ce amana, dole kuma za mu ɗauko maganar zama ƙalƙashin wani. Akwai bayi waɗanda Allah ya ɗaukaka, sai Allah ya kawo wasu ya aje ƙarƙashinsu. Kuna ƙarƙashin alhajin nan, Allah ya sa abincinku. To shi wace amana aka ce ya riƙe, ku kuma wace amana aka ce ku riƙe? Saboda haka shi alhaji da kuke zanne ƙarƙashinsa akwai amana ƙatuwa da Allah ya bashi. Kuma da kuke zanne ƙarƙashin shi akwai amana ƙatuwa da Allah ya aza maku. Bai yi sai da ku, ba ku yi sai da shi. To wajibi ne duka ku taru ku ɗauki gaskiya da amana ku cusa cikin ku.
Gaskiya ne wannan.
Sai ku zanna lafiya. Idan har kana son ka lalace ka ɗaiɗaice, zanna ƙarƙashin mutum ka ce bari ka riƙa cuta ta idan kai gaba, ba ka zama kowa.
Ha abada.
Ba ka zama kowa duniyar nan.
Ha abada.
Duk inda wani abu ya fito, farashi aka baka, aka ce wannan abu in ya 1,500,000 a saida, sai ya 1,600,000, dawo ma Alhaji ka ce to abun nan fa yayi albarka, abun da aka saida shi 1,600,000. Ruwan shi in ya so ya ansa ya aje ma ya ƙi baka ko naira. In ƙoƙari dai kasuwancin ya ci gaba, ci gaban kasuwancin shine ci gaban ka, rushewar kasuwancin kuma shine rushewar ka.
Wannan gaskiya ne.
Amma da wasa wata naira 1000 ta zo gittawa ka yi awon gaba da ita, wallahi ba ka zama kowa.
Ha abada.
A batta an mance da wasu kuɗi kwata-kwata ba a san da su ba. Kada ka ce bari in bashi ban san ko gwada ni yake ba, wannan aikin banza ne. Ka bashi dan Allahu kawai.
Allahu akbar.
Saboda haka shi kuma yaya za a yi ci gaba? Yadda za a yi ci gaba, ya ci gaba da kyautata ma waɗannan bayi da Allah ya aje ƙarƙashin shi. Matuƙar shi kuma ya ce bari ya murƙushe su dan kada su zama kowa, to ga ya can shi ma ya rushe.
Ha abada.
Ya kamata duk wanda ya ga yaronka a gan shi fes, riga mai kyau, hula mai kyau, in Allah ya raka ga muhallin shi, ga ya cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kai da kanka wurin Allah fari tas kake, wurin jama'ar gari ma fari tas kake.
Gaskiya ne.
Amma in ka bar yaron da ke ƙarƙashin ka dukun dukun lalace, ba taimako, ba adalci, ka tare kowace hanya, ba tausayawa, to kai din mutanen gari su zage ka kuma baki kirin kake wurin Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka matuƙar muna so mu zauna lafiya, to mu yi ƙoƙari da yadda Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.
Bayan wannan.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna Allah ya amuru bil adli. Allah fa yana umarni da adalci. Ran Juma'a ka ji limamai suna karantawa sha abi a wuce, saurari ka ji abin da Allah ya ce. Inna Allah, lallai Allah ya amuru bil adli, yana umarni da adalci. Adalci kuma shamil ne, ya gaure duk hudar da za ka yi, ka yi adalci.
Allahu akbar.
Tunda muka ce gaskiya da amana, dole adalci ya shigo cikin magana. Duk wanda bai da gaskiya, bai da amana, bai iya yin adalci. Ya ce kuma wal ihsani, Allah ya yi umarni da kyautatawa. Menene kyautatawa? Ya zama kayi abu na kyautatawa wanda ga ka'ida kila mutum ya yi maka wahala, abin da ya kamata a bashi ka'ida aikin naira 2000 ne. To in ka bashi 2000 kayi adalci. In kuma ka bashi 2200 kayi ihsani.
Na'am.
Me adalci? 2000 kuka yi magana, ai 2000 ya gama nomewa, ya gyara in noma ne, ya share ciyawa. To in ka ɗauki 2000 nan ka bashi, adalci kenan. Amma ba ka yi ihsani ba.
Allahu akbar.
To sai ya zama banda adalci kana so ka hada ihsan, to sai bayan 2000 nan sai ka kuma ce to wannan kuma ga 200 a sai su sun ka.
Allahu akbar.
To ka yi ihsani kenan.
Na'am.
Sai aka ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani, sai aka ce wa ita'i dhil qurba, da kuma taimakawa makusanta, ko ba su abin da ke hannunku.
Na'am.
Kuma sai ni wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, kuma Allah yana hani akan duk wani abu da ya zama alfasha ne, alfasha nan kowace iri, wal munkar da abun ki, duk abun da Allah bai so yana cikin munkar. Sai Allah ya ce ya'idukum.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Saboda haka aka ce ya'idukum, Allah yana maku wa'azi, la'allakum tazakkaruna, ko za ku wa'azu. Da an yi magana in kana ahlul Qur'ani sai ka ce to ai wannan shi bai yi imani da Qur'ani ba. To kai da kai imani, menene imani? Qad aflaha
قد أفلح المؤمنون.
Masu imani sun ci nasara. Mi a halin su?
الذين هم في صلاتهم
Waɗanda a cikin sallarsu suna jin tsoron Allah bayan wannan.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wallazina hum, su ne waɗanda anil lagwi, akan yasassan magana, mu'riduna, bijire mata suke. Duk inda suka ga wata shagala ko shashanci, bijire mata suke. Kai kuma da ka ganta a waya wani sai ka ce turo mashi. Su masu imani na ƙwarai mu'riduna ne ai, bijire ma abun suke yi. Me ya kai wata munafuka cikin wayarka? Me za ka kalla jikinta? Kai da Allah ya ma tanadi aljanna ya ce yi aiki a kai ka, wace kafira za ka tsaya kana kallo? Me za ta baka? Me za ka ɗauka wurinta?
Ko ɗaya.
Duk wanda ya ce ya yi imani, ya yarda da Qur'ani, kar ya bar hoton shashanci wai shi. Duk wata ɗan iska goge ta, wata munafuka share ta. Ƙira'ar Qur'ani, karatun Qur'ani a halin Qur'ani.
Da daraja.
Tun da muka ce amana, kuma dole mu yi magana, mun ce gaskiya da amana, to ai duk wanda ya yi imani zai zauna da maƙiyan shi. To mi Allah ya ce in dai kai mai gaskiya ne, ai za ka zanna da maƙiya dole ne. To tun da kai musulmi ne na Allah, sai yadda Allah ya ce ake yi. In za a yi magana gaskiya da amana, ya Allah ya ce? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, shana'anu qaumin, kiyayya da wasu mutane. Wala yajrimannakum, kada ta ɗebe ku, ala Allah ta'dilu, akan ku kiyin adalci.
Allahu akbar. Na'am.
Sai aka kai ƙara wannan mutum ahlul Qur'ani ne, shi kuma wannan maƙiyin Qur'ani ne, ba irin makircin da bai muku ba, ya taɓa sa ma aka kulle ku. Sai aka je shari'a, amma kuma shi wannan maƙiyin shi ke da gaskiya a shari'a, wancan ahlul Qur'ani shi ya kuskure. To kai kuma mai imani ne, ya Allah ya ce ka yi? Sai Allah ya ce
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Sai aka ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa ga tsoron Allah. Ayat dungurun sai da mata kira duk wanda ya ce yayi imani din, ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
In yakun ghaniyan.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Kai dan uwa, zaman lafiya na cikin Qur'ani. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, ku zama masu tsayuwa da shaida tsakaninku da Allah, walau ala anfusikum, ko da a kawunan ku ne. Kai laifi, sai aka je kotu, aka je aka ce kai malam, faɗi gaskiya, mi ya faru? Ka ce tsakani ga Allah ni ne ban da gaskiya, ka ji yadda aka yi.
Allahu akbar.
Awil walidaini, to in laifin kuma ya shafi uwa da uba ne fa, babanka ne shi ya laifi ko tsohuwa ta laifi, shine awil walidaini. An je aka ce kai kana da shaida? Ai kaji inda malamai suka halaka. Sai suka ce ai a ƙa'idar shaida uba baya wa ɗa shaida, ɗa baya wa uba.
Ƙarya suke.
Mata ba ta wa miji, miji bai wa mata.
Ƙarya suke.
Ƙane bai wa wa shaida, wa bai wa ƙane. To ai kun ba Allah, inda kun riƙe Qur'ani, Allah cewa ya uwa kana iya mata shaida, uba kana iya mai shaida, amma ka faɗi gaskiya shine gaskiyar magana. Da ku ce ba su yi, gara ku ja aye ku gaya musu su ji wa'azi su riƙa faɗin gaskiya.
Na'am.
Sai Allah ce aure walidaini, ko uwa da uba ne, an je aka ce wa shaida ka, kace ɗana. Wani ciki a ce babban kira shi. Yana zowa alƙali ya ce ya aka ka ce to ɗan kai da dai gaskiyar magana, inda ya gaskiya za a faɗi, baba shi ya fara bare shi.
Eh. Don faɗa ne ba.
Ka gama magana kawai.
Insha Allah.
Tashi ka fita. Wal aqrabina, ko goggo da kawu, dangin uwa da na uba, wannan an ce uba ma balle su.
Ƙwarai.
To in yakun ganiyan, Idan shi wanda kake so ka ba da shaida akan shi mawadaci ne fa, ƙarƙashin shi kake ci, nan kake sha, komi komi hannunka yake nashi, nan kake ci, nan kake sha, nan kake wadaƙa, suna sai dai ka gani, komi sai dai ka gani, sai Alhaji ya ɓallo ta, sai aka kira ka shaida. Kai kuma musulmi ka ce ka yarda da Qur'ani, ai ka kallo da Alhaji nan kawai.
Kawai kalli Allah kawai.
Kawai kalli Allah, duk abin da gaskiya ta ce, duk abin da ta gani ta nuna kawai.
Insha Allah.
Faɗi gaskiya, duk wanda ya ce sai da shi za ka rayu, ce ya cire hannun shi. An faƙiran, in kuma talaka ne fa bai da komi, kai kana ganin cewa in ka je ka ba da shaida rikicin nan na miliyan 1 ne, kuma mutumin nan duk duniya bai da 3,000. Rikicin na miliyan 1 ne, shi kuma mutumin ka san talaka ne, duk duniya bai ba da 3,000, sai aka kira ka shaida. Matsayin ka na mai imani, kada ka ce to gaskiya wannan dole a tsaya a yi wa musulunci, ai dole a tausaya mashi. Gaskiya kawai za ka wani ba shi ba ta ba.
Shi ya ɓallo ta.
Kawai da ka je faɗi gaskiyar magana, wannan fakiri ce shi ke bai da gaskiya.
Na'am.
To wa in talufa.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
To wa in talu, in kuka je kuka naɗe magana ba kawai aka gaza gane gaskiya. Kawai an je an kira ka, kai baka faɗi gaskiyar magana ba kuma baka ce baka sani ba, kawai ka ci mai abu da aka gaza gane shi. Aw tu'ridu, ko kuma kuka kawo da kai aka kira ka shaida, ka ce kai ni fa gaskiya ni ba za a sa wannan tsoron wa tsakanin da Allah, ni kai ni wannan abu ni wannan. To shi ma Allah ya ce fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Kai musulmi ka kai haka, kada ka taba yadda ka yi haka nan. In aka kira ka shaida, kada ka ce to ni yanzu in aka sa ni wannan tsomonwa, ni fa abin da zan ci ma yau nake nemo shi, to yanzu ina je in shiga wannan tsomonwa. Kada ka yadda, kai musulmi je ka faɗi gaskiya kawai.
Allahu akbar. Na'am.
To tun da muka riga muka zo muka ce amana, to dole kuma mu leƙa maganar 'ya'yan da Allah ya bamu, su ma amana ne a hannunmu. Ai mun ce gaskiya da amana za mu magana kanta. To ai 'ya'yan nan da Allah ya baka amana ne a wurinka.
Allahu akbar.
Sannan idan muka taɓo 'ya'ya kuma dole ne sai mu zo mu faɗi mata, su ma matan nan da aka baka amana ne a wurinka. To su 'ya'yan fa, su 'ya'ya amana ne a wurinka, amana ne a wurin wasu, kai kuma su duka suke amana a hannunka. To amma Allah shi ya zuciyarka, ya san irin yadda zuciya take. Kana da mata ko kana so ka daidaita son da kake wa amarya da uwar gida su zo daidai son, Allah ya ce ba ka iyawa, walan tastati'u an
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah ya ce walan tastati'u, ba za ku iya ba, an ta'dilu, akan ku daidaita bainan nisa'i, tsakanin mata, ya zama yadda kake son wancan haka kake son wancan, haka kake son wancan. Allah ce ba ku iyawa, walau harastum, ko da kun yi kwaɗan haka ba ku iyawa. Amma me aka sa ka? Fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkan karkata, fatazruha, ku barta ita wadda son bai karkata wurinta ba, kal mu'allaqati, kamar ratayayyen abu mara amfani. Kar ka yadda ta gane. Tun da ka ce amana, kada ka yadda ka riƙa kunso wani abu kana sanyowa aljihu, da ka zo cikin gida ka saki babbar riga haka ka shiga kuriya.
Ba ai daidai ba.
Ka san da leda mai kabarniya ce, to yanzu su ma kamfanin sun daure muna huci gindi, leda yanzu ba ta motsi. Kawai su mun za ka yi ka shiga, ba wanda ya san yadda aka yi.
Allahu akbar.
Murde a ce to in kin je ki jefa shadda.
In an cinye.
Kashin ba.
Ba a kyauta ba gaskiya.
Kai da kai imani da Alkur'ani, kada mu same ka haka. Idan Allah ya baka mata, waccan son ta kake, waccan ma son ta kake, kuma kowace amana aka baka. Ka riƙe amana, duk abun da waccan ta ci, waccan ma miƙa mata. Sai dai in ya zama waccan ita ba ta ke, ita ke ba ta ra'ayin kaza, to sai a sayo maki din irin abun da take sha'awa a bata. Amma Qur'ani ya ce ka yi masu adalci ne. To shi kuma gogan naka ma bari ta ci gaba da ta samu wani abu sai ya ramce. In ta ƙara samu ya ƙara ramcewa, in ta ƙara samu ya ƙara ramcewa, mugu ɗan masa.
Maciyaci.
Ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Ka ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Allah ya wajabta idan wani bai da shi a taimake shi. Tana iya yiwa a wayi gari kai baka da shi, ran nan kuma ita ke da shi. Saboda yau in ka riƙe 100,000, macen ka ta riƙe 10,000, bayan wata 3 ana iya tadda ba 100,000 ka, 10,000 ta ta zama 50,000.
Kwarai.
Saboda ai su cikin gida suke, ba wasu hulɗa suke yi ba. To an yadda idan babu, in ta ga alama babu, kana iya bayani, ita ma kuma tana iya ganin alamu, ta ɗauka ta taimaka ta ranta maka, ku rufawa junan ku asiri, a sa date, a sa lokaci, a rubuta, kishiyarta ta ba da shaida. Da an gama kawai, in Allah ya buɗa maka ka dawo ka bata abunta. Amma yau da ka samu mutum bakin shago kace salamu alaikum, lafiya, kuka fara magana, kace to da Allah Alhaji rance na zo, sai ka ce, sai ya ce maka to je ka kira shaidu, a kira mai rubutu, sai ce la ilaha illallah. Ashe duk zaman da muke da Alhaji wanda ya zo da ni ba.
Eh. Kuma Allah ne ce ayi.
Kuma gashi cikin Qur'ani ne masu imanin aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum, in za ku yi mu'amala bidainin da bashi, ila ajalin musamman, zuwa wani ajali abu ambato. Ashe a ka'idar bashi sai ka ce rana kaza zan biya, kada ka ce to ba ni sai in Allah ya hore. Musamman aka ce abun ambato, rana kaza zan ba da.
Allahu akbar.
Sai aka in dai ya ce to shi gaskiyar magana shi in aka yanka mai rana gaban shi ke haɗuwa, ka ce to mun ban magana bashi nan, ta yi gida ni ma zan koma. Amma magana kawai.
Insha Allah.
Yaushe za ka ba da? Zan ba da bashi, zan baka rana kaza, kuma za ka biya ni rana kaza. Insha Allah. Kuma ga baki ake faɗin ta, ba ga rubutu ba. Ka rubuta?
Ba rubuta.
A'a, to ai ce akai wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Taqulanna aka ce, ba takatubunna ba. Wala taqulanna, a baki ake faɗin ta ita.
Na'am.
Zan baka rana kaza, can gaba ki kace in Allah ya yarda. Shikenan, sai ku ce in Allah ya yarda, shikenan an riƙe takarda. Bayan kun sa daga takarda ba.
In Allah ya yarda.
In ka faɗi da baki ya wadatar, shikenan sai a ninke takarda, ka ba wannan, ka ba wancan, shikenan magana ta kare. Ka je ka diba ta ɗayan din har zuwa ƙarshe, insha Allah ba ta inda take tana can kafi. Kuma a baki aka ce alƙawlu da baki ake faɗi, alfi'ilu da hannu ake yi.
Gaskiya ne.
To shi kenan an rubuta, eh an rubuta. To yaya aka ce wala ya aba katibun?
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Wala ya aba katibun, katibun marubucin. Wala ya aba, kada ya ki an ya katuba ya rubuta kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Saboda haka fal ya katub, ya rubuta in ji Allah. Bayan wannan,
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wal yumlilil ladzi alayhi alhaqu, allazi alayhi alhaqu, wanda shi adda haƙƙi, shi adda kuɗin, wal yumlil, yayi bayani, kuma wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'an, kar ya koyi komai daga kuɗin, ya ce to ni ne wani na ba da kaza, rana kaza za a bani. Bayan wannan,
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا
Mai wayan babu.
Na'am.
Eh? Uban wayo.
Lagata mana.
To fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, in mai kuɗin wawa ne fa, aw da'ifan, ko mai rauni ne, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma shi bai da ikon yin bayani, yana da guraguran baki, wawa ne, kidahumi ne, bai iya cikakken bayani. Sai kuɗin ciya.
Ala ba.
To falyumlil waliyuhu bil adl, sai waliyin shi yayi bayani da adalci.
Allahu akbar.
Shine waliyumlil waliyuhu bil adli. Bayan wannan,
ولا تكتموا الشهادة.
Wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida fa.
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Fa in kana allazi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidayn.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
To sai ku nemo shaidu biyu daga cikin mazajen ku, bayan mai rubutun sai a kira shaida kuma guda biyu. Kuɗi ba wasa ba ne, malam.
Allahu akbar. Na'am.
Takatsantsan. Ga mai rubutu, ga kuma shaidu guda biyu. To in kuma aka bincika ba a samu mutum biyu wanda zai shaida ba, namiji ɗaya kawai aka samu, aka nema ba wani namiji, ba a yadda a ba da bashin ba, Alhaji mai da kuɗinka, a ƙara jira tukun. Yaya?
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
To fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu mutum biyun ba fa, farajulun, sai a samu mutum ɗaya, wa imra'atani, da mata biyu, mimman tardawna min shuhada'i, daga yan waɗanda kuke da shi da su, banda wadda ta taɓa yin zina ko ƙazafi aka yi mata bulala, su an hana a shi da su. Shi yasa aka ce mimman tardawna min shuhada'i. An tadilla ihdahuma, domin idan ɗaya su ta ɓace saboda rauni irin na mata, fatu zakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata.
Allahu akbar.
Yaya?
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Sai Allah ce haba shaidu, wala ya'ba shuhada'u, kada shaidu su ki fa idza ma du'u, lokacin da aka kira su. Kar mutum ya ce ni ba zan sa kai na tsoron ba. Mutum ya kibiya a zo a tambaya, an ce in sa hannu kuma za a ba da miliyan 10, ina zan sa hannu ga miliyan 10, ina da yi guduwa.
Allahu akbar.
A je ka yi dan Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Wala tas'amu.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Ba mamaki bashin da ka je nema 600 ka je nema, kai baka ɗauke ta komai ba, kawai kawai bakin shago ka cika wani na goma 600 da wurin.
Kawai.
Kamar wanda ajiya. Sai aka ce to wala tas'amu, kada ku gajiya, an takatubu, akan ku rubuta shi, sagiran, ɗan mitsitsi ne ƙarami, au kabiran, ko babban bashin ce, naira 10 ce ko miliyan 10, ku rubuta shi ila ajalihi, zuwa ga lokacin shi. Shi ma ba a sa rana malam, a sa rana malam. Bashi ne fa, ina kai da kai zalunci ka zo aka sa sanwa gidanka.
Ba daraja. Kamar.
Kai baka ma sa rana biya ba, baka ma niyyar biya ba, balle ka sa rana. Zalikum aqsatu.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
A rubuta shi duk kankanta shi, duk girman shi, aqsatu inda Allah, shi yafi adalci a wurin Allah, wa aqwamu lishahada, kuma shi yafi daidai tsayuwar shaida, shaida hankalin shi kwance ya san rana kaza za a biya. Bayan wannan,
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Wa adana, kuma shi yafi kusan alla tartabu, ba za ku yi shakku ba, tunda an rubuta ga ya rubuce. Ba yadda za a yi ku shakka. Da an ware ku kuma za a ce to ana ku takardar mana.
To mene ne ba za a rubuta ba? Illa an takuna tijaratun hadiratun tudirunaha bainakum. Shine illa an takuna tijaratun, a wata qira'a tijaratan, a qira'a Warshi tijaratun hadiratun tudirunaha bainakum. Sai dai kasuwanci shine illa an takuna tijaratun, sai dai in kasuwanci ne hadiratun wanda take halarci nan take ake yin ta, tudiruna ha bainakum, wanda kuke juya ta a tsakaninku. Kai ne ka baje kayan atamfa, wannan ya zo ya ɗauki na 20,000 ya kewaya cikin kasuwa, ya yi cinikin 15,000, ya dawo zai ba da 15,000 ɗin ya ƙara ɗaukar wani. To wannan sai aka ce falaisa alaikum.
فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Aka ce to wannan babu laifi dan ba ku rubuta ta ba, amma akwai wani abu da za a yi, za a yi?
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Amma fa ku shaidar a lokacin da za ku yi wannan cinikayya. Makwabcin ka da shago sai ka ce, "Malam, bismillah, wannan shine ɗazu ya ɗauke kayan da na 20,000, to yanzu ya maido 15,000, zai ƙara ɗauka wasu. Malam, wannan mutum ya dawo." Na makwabcin ka ba sai ka gaya mashi, ka ce ga ya dawo ya ba da, yanzu zai ƙara ɗauka. Amma kawai wani mutum ya ci tare ka kan kwana, kan kwana, kawai mutum zai tare ka ya ce dama wajen ka ne. Ko ka ba da ko ya ce ya zage ka. Wala yudarra.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Wala yudarra katibun, kada a cutar da mai rubutun nan fa, wala shahidin, ko mai shaida. Kada bayan an gama rubutawa, Alhaji, an baka takarda, ana tahiya ka je ka ƙara zero gaba.
Ya ƙara wa kanshi aiki.
Ka rikita lissafi. Domin wa in taf'alu
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
In kuka aikata haka, wannan fasikanci ne wurin ku, saboda wata ran ana iya kiran mutum ya shaida ya ƙi zuwa, kaga kun cuci addini.
Ƙwarai.
Saboda haka ashe in za a yi magana amana, dole a zo a yi magana kuɗi. Kuma kai bawan Allah, biyan bashi neman mutuncin ka ne, kuma rufin asirin ka ne, kuma jin daɗin ka ne, jin daɗin wanda zai baka ne. Yadda muke kira 'yan uwa mu kama kasuwanci, duk ƙanƙanta kasuwanci ita yi kana tare da Allah, shi zai taimake ka.
Hakika.
To dole kuma mu yi magana amana kuɗi, tunda kana iya samun ci gaba, ka ga wani ɗan uwanka shi kuma yana ta marmarawa ba jari, kila sai ka dunkuli kuɗi ka miƙa mashi, ka ce to shi ma ya je ya ja jari, Allah ya taimake mu. To idan kana da al'adar ƙin biyan bashi, an gafarta malam, na farko kana ɓatawa kanka lokaci, kuma kana ɓatawa wanda ya baka amanar nan. Saboda idan ba a biya kan lokaci ba, ranka zai ɓaci, shi ma ranshi zai ɓaci. To ya kai?
An ɓata biyu.
Saboda idan aka zo aka gaya maka aka ce tun da ba za ka ba da kuɗin nan da aka ci ba, ni fa yau ban tafiya sai ka ba da kuɗin nan, ranka ya wani.
Bai ba.
To shi kuma da ka ansa ana dariya, ya zama yadda ya jan ido, ran shi ya daɗi. To waye kitsa abun, waye sa abun ya zama matsala? Asali tun da ya baka, ai shi mai mutunci ne. Haka wanda ba zai baka ba.
Ƙwarai.
Duk kin Allah ka, duk munafurcin ka, duk kaucewarka, tun da har ya ɗauka ya miƙa maka, mutum ne mai mutunci, mai son ka, mai ƙaunar ka, kai ka ba da matsala. Kuma Allah ya yi magana cewa idan abin ya ta'azzara, an gane babu ce, Allah ya yi bayani a yi masa haƙuri har Allah ya warware mashi. Yana iya yin alkawari zai ba da kwana 10, ya ce 10,000 nan kwana 10 zai ba da ta, to ana iya cika kwana 10 nan ma kila ya tashi bai da naira 10. Duk hanyar da yake zato ta daɗe ba. To Allah ce fa naziratun ila maisura wa in kana zu usra.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Wa in kana zu usratin, idan kuma ma'abucin kunci ne bai da shi fa, fa naziratun, saurarawa ta tabbata kai kanka wanda ka ba da bashi, ila maisuratin, zuwa ga sauƙi, har Allah ya bashi wadatar da zai biya ka. To in ta gumun duniya babu, wa an tasaddaqu.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum, da za ku sadakar ku yafe mashi yafi alkhairi a wurin ku. To amma akwai wanda tabbas an sani babu shi, akwai kuma munafuki.
Ƙwarai.
Yana da su kin biya ne, kuma kai zaka ga alama a Su kuma ka san akwai su, shi ma ya san akwai su. Saboda haka kai ya fake gindin wannan aya ya riƙa aiwa in kana zu usratin, an san ka. Kuma tunda muka ce amana, to wajibi kuma mu waiwaya mu ga shin mace bayan an rabu da ita nan ma akwai amana tana nan tana bibiya ko babu. Matar da aka ce amana, ko rabuwa kuka yi, amana na nan. Ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Wattaqullaha rabbakum.
واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
To sai aka ce an wayi gari ka sake ta, to amanan nan na nan na bibiyar ka sai da ta gama idda. Kar ka yadda ka fidda ta daga cikin gidan nan, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kar ku fidda su daga cikin gidan da jinsu, su ma wala ya kharujuna, kar su fita, illa an yatina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da alfasha zahiri, to wannan ana iya fidda su. To kuma sai aka ce ka sake ta tana da ciki ba, yaya Allah ya ce? Wal walidatu
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Sai aka ce ga ka kana tare da ita ta samu juna, ko kuma bayan ko rabu ta samu juna, junan ya fasa zama naka? Yana nan naka. Idan ko rabu hukuncin yana nan muhukam, in ma ba ku rabu ba hukuncin yana nan muhukam. Aka ce wal walidatu, waɗanda aka yi wa haihuwa, yurdi'na auladahunna, su shayar da 'ya'yansu, haulaini, shekara guda 2, kamilaini, cikakku guda biyu, liman arada an yutimma rada'ata, ga wanda yake so ya cika shayarwarsa. Bayan wannan kalma,
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Ka ji amana tana nan, wa alal mauludi lahu rizquhunna, ciyarwan ma tana kan waɗanda aka yi wa haihuwa, su za su ci da ta su shayar da ita. Wa kiswatuhunna, da tufatar da su, ku za ku yi masu tufa, bil ma'ruf, da kyautatawa. To amma batta amana fa tana bin ka ko cikin kai ka mutu, sai aka ce kama matar ta ka ciki, ba wai saki ba, sai ka mutu mutu. To amana tana nan tana bin ka. Wa alal warisi
وعلى الوارث مثل ذلك.
Kwatankwacin duk abin da za ka yi ma mai jegon yana kan mai gado. Ka a raba gado sai an hidda abin da za a yi wa mai jego hidima. Domin arrijalu
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Aka ce arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ko fanta a sama matarka gare ta, matarka gare shi, kai za ka ciyar da ita, inji Allah.
Allahu akbar.
Ba ita za ta ci da ka ba, sai in babu ta kama ta baka rance da ka samu a biya. To mun kai ƙarshen wannan subject ɗin. Tun da muka ce amana kuma dole mu gangaro kan maganan kayan gwamnati waɗanda ake yi mana a ƙasashenmu, daga local government zuwa state government. Za a zo garin ku a yi asibiti, gwamnati za ta zo ta yi famfo, gwamnati za ta zo ta yi titi. To akwai kayayyakin gwamnati a garin ku, akwai transformer. Wannan kaya na amana ne, mutanen gari su za su lura da su. Kana zaune an maku famfo can kan titi, kai abin da kake gadara famfo ba na gidanku ba ne, ba na cikin gidanka yake ba. Yara suka zo suna murɗa shi, kana da haƙƙi kai magana, amana ne a wurinka, na mutanen gari ne.
Insha Allah.
Dole ya karkato haka ya kusa faɗuwa, da yake kan titi ne ba sai cin gidanku ba ne, ba ruwan ka, sai ba layin ba ne, layin mu ta can mu ta gidan mu ta shigo. Amana ne ai, ka bi hanyar da za a yi a gyara, na mutanen garin ne. Sai aka ce an yi zaɓe, ga wanda kuka yi ihu kuka farta ƙara kuka ce shi kuke so, aka ƙi bashi. Kai kuma da yake ɗan wawa ne Sai ka zo wai ka kunna wuta bisa kwalta, to kwalta ce zaɓe ko ita ce ainihin? Ka ƙone kwaltar da aka yi maku, kayan amana ne, ka ci amana bawan Allah. Kwalta ta bayin Allah ce, shi wanda ya kwaltar ba kuɗin uwa ce ba ne, na gwamnati ne. Gwamnati kuma talakawa su ne gwamnati. Da ka ƙona kwalta ko ka ƙona sakatariya saboda ba a zaɓi wanda kake so ba, ko ka je ka cinna wuta police station, wannan kuɗin bayin Allah ne. Duk wanda ya gina ba na uwashi ba ne, da ba na gwamnati ne. Saboda haka wajibi da muka kira kan musulmi mu kiyaye kayan gwamnati, ba sai ya shafe ka ba. Aikin da ya shafi bayin Allah ya shafe ka. Yana daga cikin abin da Allah ce wala tufsidu fil ardi.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
Allah ce wala tufsidu fil ardi, kar ku barna a bayan ƙasa, bayan ƙasa ba'da islahiha, bayan an gyara ƙasai. Kwalta gyara ƙasa ne ko bata ta?
Gyara ta.
Asibiti gyara ƙasa ne ko bata ta? Sakatariya gyara ƙasa ne ko bata ta? To an gyara ƙasa, garin ku yayi kyau saboda hauka ka kunna wuta.
Ya zama
To kunna wuta sai ya sa a ce to an ba wanda kake so shi ya ci.
Baiwa. Ya zama hukaci.
To dole tun da muka ce amana kuma dole mu waiwayo kan uwayenmu malamai da ake ɗauko almajirai a kawo masu. An ɗauko almajirai an kawo ma, to wace amana ce a kansu wadda Allah ya aza maka? Amana ba wai ita bace duk sanda uban yaro ya zo ka riƙa ai yaron da yake mai hazaka ne wallahi yanzu fa ya je ta ba. Sati mai dawowa sai tsoho ya dawo da ɗan tumbi.
Ba san ko ina.
Shi kuma yaro uban dawa shi uban yaro bai san ta ba.
Allah ya kamata.
To saboda haka yaran da ake kunsowa daga daji a kawo mana ku ubanninmu malamai, wallahi da azimi amana ce.
Kwarai.
Kada ka dogara da ba kai ka haife shi ba, a samu duk yaran ka fayo karatu rai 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 dan malam ne, amma ƙolo in an kawo shi shiru kake ji.
Na bai ba.
Ba ka riƙe amana ba bawan Allah.
Gaskiya ne wannan.
Idan aka kawo maka kolo, duk gudunmuwar da zaka ba da ka yi iya ƙoƙarin ka yadda zaka dage wa ɗanka ka buɗe wuta, gara in ga garaye abun bai yiwa ka mai da uban shi, amma matuƙar yana wurin ka kada a gan shi gidan bidiyo, ka ɗauki iya matakin da kake iya ɗauka. Kada a gan shi yana tura gare, ɗauki iya matakin da ake ɗauka. Kada a ga yaro da taya, ka ɗauki iya matakin da kake iya ɗauka. Duk gudunmuwar da za ka ba da ka yi ƙoƙari yaron nan ya san Allah. Amana ne, su ne wakilan duniya nan gaba, su ake so su jagoranci duniya. Duk yaro yadda manya yanzu ke jagorancin duniya, su manyan nan gaba mutuwa za su yi, yara su tashi, su ma waɗannan su mutu wasu su tashi. To kai ɓangaren waɗanda aka kawo ma ka kashe su wurin.
An ci amana.
Rashin sallah.
Ga rashin sallah.
Wajibi ne kuma ku koya wa ƙola wanda ake kawo sallah, kuma ku koya masu tsafta. Ba daidai ba ne mu ga almajiri da cinar yawan zuwa mushi mushi.
Na.
Waɗanda ba musulmi ba suna mana kallon banza.
Kwarai.
Ka koya wa yaran ka tsafta, ba sai kaya mai tsada ke ado ba. Duk yadda suke a wanke su a gyara.
Kwarai.
Ka koya ma yaro tsafta, ka koya mashi ladabi, ka koya mashi biyayya, ka koya mashi girmama na gaba. Gwada mai imani, faɗi mai abin da Allah ya ce. Tun bai ganewa ƙarami ne, a hankali abun ya kama jikin shi. In za a wa'azi ku ta tare ya zanna ya ji.
Kwarai. Allahu akbar.
Kuma kada ka gwada mashi cewa hukuncin ka shine, riƙa gwada mai hukuncin Allah ya yi muhimmanci bisa ga abin da kake mai. Gwada mai tsoron Allah, wanda shi ya kai shehunan mu ga halaka. Shehunan da suka gunka kansu, suka gwada girman su suke so a gani.
Allahu akbar.
Ba girman Allah ba. Gwada mai girman Qur'ani, shi Qur'ani shi zai gwada mai kuma girman ka.
Kwarai.
Ba kai malami ba ne?
Insha Allah.
Cikin Qur'ani akwai inda Allah ce a girmama ka, gwada mai zai gane ba kai ka kirkiro abu ba, cikin Qur'ani zai gani sai dai ka yana girmama ka. Nan ya gani da Qur'ani. Domin annabawa kansu an ce su nuna wa mutane mahimmancin bin Allah. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم
Kamata ga mutum ba an yu'tiyahu Allahu alkitaba, don Allah ya bashi littafi, wal hukuma da hukunci, wal nubuwata da annabci.
Na'am.
Summa yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya ce wa mutane ku zama bayina kuma bayan Allah. A'a, walakin kunu rabbaniyina.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Walakin sai dai ka ce masu kunu rabbaniyina, ku zama almajirai na, ku zama almajirai bima kuntum tadrusuna min alkitab, bima kuntum ta'lamuna min alkitabi, saboda abin da kuke sani na littafi. A wani qira'a tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna, da kuma abin da kuke biyawa a ce maka ba sin mi'ara ka iya tada yusabbihu lillahi, to ku zama almajirai na saboda haka.
Allahu akbar.
Ashe ko annabi ne girman Allah aka ce ya gwada, in ka san girman Allah kai za ka girmama manzon kawai za ka gani cikin Qur'ani.
Insha Allah.
Tun da muka ce amana kuma dole mu yi magana akan girmama marayu.
Ƙwarai.
An mutu an ba ma maraya bawan Allah.
Allahu akbar.
Akwai marayan Allah da annabi, akwai kuma na ƙarfi da yaji.
Ƙwarai.
Wani maraya ne na ƙarfi da yaji? Uwaye na mata kuna ji a cikin gida. Za ku yi zama da wata baiwa Allah kishi yake, sai a waye gari matsala ta faru an sake ta, waɗannan ƴaƴan nata amana ne hannun ki baiwa Allah.
Ƙwarai.
Amana ne, ki riƙe su, ku ringume su hannu biyu. Daga inda kika sa cikin zuciyarki kika ce bari ki dage naki su zama na kirki, waɗancan su lalace, kin yi sala naki ne za su lalace kwata-kwata, waɗanda ba ki son su za su yi albarka.
Wannan hakika gaskiya ne.
Saboda haka rungumo ƴaƴan nan marayun ƙarfi da yaji kenan, waɗanda aka saki uwarsu, to ke baiwa Allah rungumo su, duk sanda kike taimakon su ke kuma Allah nan na taimakon ki. Sanda kike so yaran su zama na kirki, Allah nan yana kishin naki.
Na'am.
Saboda haka ke baiwa Allah da ke cikin gida, ƴaƴan nan da aka bar maki, mutuwa ta yi wannan baiwa Allah, ko jarabta ce ta faru aka sake ta, yadda aka sake ta takardu da biro ba su kare ba, ke ma in kin sake taki na zuwa. Haka yan matan da ake ta haihuwa sala sala aka mata malam. Ai ki ji tsoron Allah kawai, ki yi aikin Allah, Allah ya taimake ki. In kin sake ke ma da an buge an sheke an ɗauke mai amfanin ai go out da ke.
Ba ko wahala.
Saboda haka marayu in an bar maka, an mutu ne aka bar maka, ko ba wurin ka kuke tare da wannan mutum ba, daga wani wuri dan uwanka ya mutu aka ce to a kai su wurin wani, wayo bawan Allah, rungume su hannu biyu kamar ƴaƴanka, dukiyarsu da aka bar ma, wala wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
Ku ba marayu dukiyoyinsu, kada ku cuɗanya mummuna da kyakkyawa. An mutu an ban mashi gona wuri kaza, kan ya girma ya wayo ka canza. Duk abin da ka san shi ne nashi, ɗauki ka damƙa mashi, amma akwai lokacin badawai. Wabtalul yatama.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
A gurguje, wabtalul yatama, ku jarabci marayu shine ku yi masu gwaji, hatta idza balagun nikaha, har lokacin da suka isa aure, fa in anastum minhum rushdan, in kun hangi shiriya daga wurin su, kaji ana cewa anasa min janibi duri naran ko, to fa in anastum minhum rushdan, in kun hangi shiriya, to ya aka ce?
Fadfa'u
Fadfa'u ilayhim amwalahum, ku tunkuɗa masu dukiyarsu shine ku ba su. Wala ta'kuluha, kada ku ci dukiyar israfan da barna, wa bidarar da gaggawan an ya kabaru dan kasu girma su gane.
Allahu akbar.
Ya ake jarabawa? Bawan Allah ya rasu ya bar dukiya, an bar 'ya'ya kila guda biyar ne, to in za ka yi masu jarabawa fara ba su dukiyarsu, kira su in sun fara wayo, ba su 20,000 20 su shiga kasuwar Dutsin-Ma. An je kasuwa, wannan sai dawo da 25,000, ka ce ku je ku gwada sana'a. Wannan ya dawo da 18,000, aka ƙara bashi ya dawo da 15, aka bashi ya dawo da 9,000. Je kawo su nan ɓoye ne bai saba tukun sai ya ƙara wayo.
Ƙwarai.
Idan muka ce amana kuma.
Kuma dole mu magana akan direbobi da suke ɗaukar bayin Allah ba su tsayawa a yi sallah. Kuma abun mamaki, ka ɗauki mutane, kai kuma da ka je kai fakin, ba inda za ka wai sai ka jingina da kujera, shi kenan. Kuma dama ba wani sauri kake ba, dan dai kake sallah kawai.
Bai kyauta ba.
Saboda haka bayan Allah, wajibi ne kai da kake ɗauka amana jama'a, mutanen nan amana ne hannunka. Akwai wanda kila shi kaɗai ɗin yana da buƙaci a yi sallah, saura duk ba bai da rinjaye a kansu. Da ya yi magana sa ci da Allah bari mu isa kanki a kuma masallaci ya wurin gidan mai. To duk ƙauyen kaiwa ana sallah wurin, ku tsaya a yi sallah mana, ko ruwa ke ba ku yi taimama.
Insha Allah.
Mutum nawa yake gudu shi yanzu ba ku ce Allah kai ku lafiya ba?
An ce.
Yanzu ba ku tsaya ku gaida Allah da kuka roƙa ya kai ku lafiya, amma soja ya tsaida ka, ɗan sanda ya tsaida ka, ka tsaya, ya ce yi fakin, ka yi fakin, ba ka tsaya don Allah ba ka yi sallah. Kuma kana iya yin faci. Matsala nawa ake samu wadda dole ka tsaya, ba ka tsaya don Allah ba, ka tsaya don maza. Duk saurin da kake yi, tsaida ka gaida Allah. Yan uwa direbobi, kada ku yarda kayan da Qur'ani ba ka tsayawa kai sallah. Hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Aka ce ku kiyaye akan sallah. Kai, ita sallar nan fa tana da lokaci. Inna salata kanat
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Lalle sallah ta kasance akan masu imani wajibi ce mai lokuta, an mata lokuta, lokaci kaza aka ce a tsaya. To ina za mu kai ƙarshe, muna kusa da lokaci, ga sauran karatu da yawa. Za mu yi magana akan attending ɗin wurin aiki.
Na'am.
Za a ɗauke ka aikin gwamnati, ka je ka rubuta za ka halarci wurin aiki ƙarfe 8, za ka tashi ƙarfe 5. Alkawari ne haka ka rubuta, ka sa hannu. To ya aka yi mutane na ofis ɗin ka zaune suna jiran ka har ƙarfe 10 baka zo ofis ba?
Bai kyauta ba.
Dan mi kuma ka tashi daga sallar lasar baka dawo ba, 5 ba kai da kai? Saboda haka da wanda ya ƙi cika mudu na awo ya tauye kwano, da mutumin da ya tauye fuloti, da wanda ya ci iyakar gona, da wanda ya tauye lokaci zuwa wurin aiki, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ɗaya kuke da wanda ya ci iyakar gona.
Insha Allah.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku cika da alkawari, lalle alkawari ya kasance abin tambaya ne. Wannan karatun namu dogo ne, sai dai mu tsaye da shi zuwa wani lokaci.
Insha Allah.
Domin dole ne duk ranar da za mu yi irin wannan magana mu taɓo wasu amanoni hannun wasu mutane guda huɗu.
Na'am.
Wata rana da ikon Allah za mu tsaya za mu yi wannan magana, domin duk wanda Allah ya ba dukiya, Allah in ya wadata ka, to haƙƙin nan akwai wasu bayan Allah da ke da haƙƙi ciki wanda Allah ya ce haƙƙin su ne, ba ma naka bane. Wa atu ya tsara ne ya ce wa ati zal qurba haqqahu.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
To ku aje mana wannan aya sai wani karatu a wani wuri. Sannan kuma ciki akwai wa in ma turidanna.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Ita ma wannan ku aje mana ita sai wani karatun. Wa ahsin kama
وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Waɗannan ayoyin da muka yi kwashen su ne sai wani karatu da ikon Allah. Fasda kuma.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Ita ma wannan aya sai wani karatun. Alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك.
To ya isa nan. Ya Allah ka taimake mu.
Amin. Ai saka da
Allah subhanahu wataala ka sa aljannar firdaus ta zama kuma a wurin mu. Wannan yan uwantaka ta mu, Allah ya sa ta dore har zuwa cikin gidan aljanna. Wannan aiki da muke yi na ziyartar wuraren karatu, yan uwa, ba mu da aikin da ya wuce wannan.